Babban birnin tarayya Abuja ta ba da belin tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello kan naira miliyan 500 bayan zargin da hukumar EFCC ta yi masa da karkatar da sama da naira biliyan. Bayan gaza samun mafita a yadda ake gudanar da siyasa a Najeriya ga matasan arewacin ƙasar nan. Yanzu haka dai 'yar gwagwarmayar nan Hajiya Naja'atu Dr. Bala Muhammad ta ce 'yan siyasa na amfani da rikicin da ke faruwa a wasu jihohi don sace dukiyoyi da albarkatun da suke ƙasa. Inda ta ce lokaci yayi da za a taka wa duk wani mai shan jinin talaka birki don gyatta goben Najeriya.
Idan ba a raba kanku ba, ba za a sace ma'adananku ba. Idan ba a raba kanku ba, ba za ku gane cutar da gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata yake muku ba. Kuma jini da tsokar al'umma ya zama shine hanyar samun kuɗin waɗannan mutane. Idan muka yadda muka ɗinke, ba wanda ya isa ya ɗaga mana yatsa don za mu datsa hannun.
Masana sun ce sun bankaɗo dalilan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi karkugu da su wajen sauke wasu kwamishinoni da kuma canja wasu matsuguni bayan zarge-zargen cin hanci da rashawa da kuma karkatar da kuɗaɗen jama'a.
Amma su waɗannan da suka yi kwankwasiyar gidi suka yi kamar za su mutu, yau su ne daga ƙarshe su abin ya taɓa. Idan farauta ta ƙare makaranka, sai kunkuru ma ya tsere masa.
Sagagi ba irin zargin da baya ba, kai famfar suka toshe kunnanka. Wannan sakataren gwamnatin ba irin kalubalen da baya ba. Malam Abba, kai famfaras, dubi wannan dan ƙofar mata dan wannan na high education, ba irin zargi da tuhume-tuhume da Muhuyi Magaji bai mar ba. Wallahi a bakin jinin da kake karɓa a jihar Kano, kaso 100 suna da kaso 80 waɗannan mutanen da suka dama.
Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, shugaban karamar hukumar Nasarawa, ya maiwa da shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas zazzafan martani da ya ce kwanan nan za a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa tsakani.
Billahi lazi bai isa ya shigo karamar hukumar Nasarawa ba. Ko yau ya sai gida a karamar hukumar Nasarawa, ya zagi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce zai shigo karamar hukumar Nasarawa inda nake da iko da shi ya gani. Wannan shaidancin da suke ya riga ya wuce a jihar Kano.
Kwankwaso local champion ne a siyasar Najeriya, bai san komai ba. Duk jihar Kano ba wanda yake kin yan ƙauye irin Rabi'u Musa Kwankwaso, domin da yana son yan ƙauye, da yan uwansa yan Madobi ba su shiga halin da suke ciki a jihar Kano har a dinga musu gori ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. To mu faro shirin da labarin babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan kuɗi naira miliyan 500. A zaman kotun na yau Juma'a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Emeka Nwite, kotun ta buƙaci ya gabatar da mutum biyu da za su tsaya masa domin samun belin da ya daɗe yana fatan samu don sararawa. Alƙalin ya ce dole ne mutanen da za su tsaya masa su kasance sun mallaki kadarori a Abuja. Haka kuma kotun ta ce dole ne masu tsaya masan su gabatarwa kotun takardun kadarorin nasu domin tantance ingancinsu. A baya nan ne dai hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da tsohon gwamnan na Kogi a gaban kotu bisa zarge-zarge 19 da suka ƙunshi almundahanar kuɗaɗe da yawansu ya kai sama da naira biliyan 100. Lamarin da ya sa kotun ta tura shi gidan yari a yayin da ake ci gaba da gudanar da shari'ar. Sai dai kuma tsohon gwamnan Yahaya Bello ya musanta dukkanin tuhumar da kotun ta yi masa, wanda mai shari'a Nweti ya ce dole ne tsohon gwamnan ya ajiye fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye don gudun kada ya tsere cikin salon da ya yi a baya na ƙin halartar gayyatar da hukumar EFCC ta yi masa. A ranar Talata da ta gabata ne dai babbar kotun Abuja ta tura tsohon gwamnan gidan yarin Kuje bayan fatali da buƙatar belinsa kan zarge-zargen karkatar da waɗancan kuɗaɗe. Sai dai kuma lamarin siyasar wannan ƙasa wani lamari ne da ke cike da ƙalubale da sabata juyatta, musamman ganin yadda yankin arewacin Najeriya ke samun koma baya ta fannin taɓarɓarewar tattalin arziki, wanda hakan wasu ke ganin matuƙar al'ummar arewacin Najeriya musamman matasa ba su samu mafita ba, lalle ko da a nan gaba ba za su samu abin da suke muradi ba. Wannan ta sanya wasu jigajigan 'yan siyasa suka ga a yanzu babu wata mafita sama da samar da wani dandamali da zai iya kawo sauƙin gudanarwa ta fuskar nuna wa matasan nan da akwai hanyoyi daban-daban da za su iya samarwa kansu mafita a siyasance.
Waɗancan 'yan siyasa dai sun kafa wata ƙungiya mai zaman kanta ta Taurarin Arewa, wato Northern Star Youth Empowerment Initiative, da suka haɗar da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa da kuma mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Hajiya Naja'atu Dr. Bala Muhammad, don ƙara wa matasan ƙaimin tashi tsaye domin yaƙar zaluntar da ake yi wa ƙasar nan da kuma shiga harkokin siyasa don kawo sauyi mai ɗorewa. Taro ne wanda aka gudanar da shi a Arewa House da ke Kaduna, inda kuma ya samu halartar matasa daga sassan arewacin Najeriya ba tare da nuna bambancin addini, siyasa ko kabila ba. Hajiya Naja'atu Muhammad ta bayyana manufofinsu da suka fito ƙarara wajen zaburarwa da kuma amfani da ƙarfin tunani da ƙarfin jiki na kowane mutum ɗaya a faɗin yankin arewacin Najeriya domin cimma manufa ɗaya wadda ita ce ci gaban zamantakewa da tattalin arzikin arewacin Najeriya. Hajiya Naja'atu ta ce bisa ga dukkanin alamu arewacin Najeriya na ci gaba da faɗaɗa ta fuskar yawan adadin matasan da ke rayuwa a yankin, wanda a yanzu ba su san makomarsu ba. Ballantana ma su samu wasu damammaki da za a dama da su a yadda ake gudanar da shugabanci a wannan ƙasa.
Idan ba a raba kanku ba, ba za a sace ma'adananku ba. Idan ba a raba kanku ba, ba za ku gane cutar da gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata yake muku ba. In suka zo sace muku dukiyarku, kansu a haɗe yake. Ba ku taɓa jin an je an kashe ɗan gwamna ba, ba ma sa fita kamfen. Ba ku taɓa jin an taɓa ɗan shugaban ƙasa ba ko ɗan sanata ba, sai ku 'ya'yan talakawa. Kun zama ku ne harshashi, kun zama ku ne makamashi da ake ɗora tukunya, ku ne tukwanan, amma ba da ku ake cin abincin da aka dafa a kanku ba. Kuna bin mutum kamar bautar gunki. Daga ran da aka ce an ƙwace ilimi daga hannun al'umma, to sun zama me? Sun zama makafi, sai inda aka ja su. Shi isa gwamnoninmu abin da suke fara yi shine kashe makarantu. Kuma an yi mana ƙaryan musulunci, suna fantama mana ƙarya, suna lauye gaskiya, suna jingirta hisabi. Mun daina yadda. Duk faston da zai zo ya ce muku musulmi ne maƙiyanku ko su suka hana ku ci gaba, ku tambaye shi, shin naira ɗaya muke kashewa da musulmi ko ba haka ba? Kai ka fidda naka ɗan mana, ka je ka ce shi ya kisan kan. Me isa ba za ku yi ba? Daga lokacin da abadan za ka kalli kanka ne kawai a matsayin a wannan na ne, wannan ba na ba ne, har abada ba za mu ci gaba ba. An ce arewa ba ta da komai. Shin tambayar da nake, me ya kawo Faransa yau? Aka kawo Faransa Najeriya, wane ma'adanan za ta ɗauka, ina ake ɗiba? Me isa aka hana Attahiru Bafarawa yana gwamna a bari su ɗauki ma'adanansu na Sokoto? Ba an yi derivation ba? Me isa akan mai an yi derivation za ka ba da 15% na abin da ake haƙowa, amma mu an ƙi ma a yadda gwamnati ta haƙo don mu samu? An mai da gurin gurin ta'addanci. Duk ta'addancin nan da ake, ƙarya suke, ba wani ta'addanci, ma'adanai ake ɗiba. Turawa ne a gurin suke ɗiban ma'adanai da shugabanninmu. Su waɗannan 'yan ta'addan da kuke gani, ko Fulani ko mawaye, su cokali ne da su ake ɗiba don su karkatar da hankalin al'umma. Kuma jini da tsokar al'umma ya zama shi ne hanyar samun kuɗin waɗannan mutanen. Saboda haka idan muka yadda muka ɗinke kamar yadda muke ƙoƙarin mu yi a Northern Star, ina tabbatar muku ba wanda ya isa ya ɗaga mana yatsa, don za mu datsa hannun.
Hajiya Naja'atu Bala Muhammad kenan, 'yar gwagwarmaya mai fafutukar samarwa matasa makoma a siyasance. Matuƙar aka samu haɗin kai tsakanin matasa da kuma mabambanta addini da siyasa, kowane ɓangare zai iya samun ci gaba kuma a samar da matasan da za su iya kawo ci gaba a wannan yanki. Reverend Ezekiel Bulus na cocin ECWA ya ce matuƙar matasan arewacin Najeriya suka haɗa kai waje guda, la shakka za su iya kawo sauyi da kowane ɓangare zai ce madalla.
In har mun sa hannayenmu tare, za mu mayar da shi ya zama da albarka. Za mu fi samu ci da sha a arewa fiye da duk inda mutum zai tafi a kasan nan. Akwai benefit da yawa, domin zai ma fara daga kowane ɗayan mutum har zuwa ga duka al'ummai nan da suke tare. Ci gaban nan zai zama ga kowane mutum, kowane kabila, kowane wani addini a arewa da kasan gabaki ɗaya za mu samu ci gaba.
Kuma nasaran zai samu.
Wani zubin ana zargin ku malaman addinai da raba kan mutane, me zaka ce a nan gurin?
Eh, ka san a cikin ma malaman akwai wayanda ma ba kiran su aka yi ba. Akwai wayanda sun fita domin neman abinci. Akwai wayanda su man fita domin an sa su. Eh, wani su ma sun bayana kansu akan su sun fita ne a ce wai malaman addini ne su, amma kuma in ka bibiya ka tafi har kasa za ka taras ba su. Amma wanda ya san cewa shi malami ne yana kuma pastor, to ya cancanci duk bayaninsa ya samu akan abin da shi littafin ko Kuran ke koyas. To idan har za a koma ga tsantsa wane ne kiran kirayeye, nan za ka taras asalin gaskiya da kuma tsantsan shi.
Reverend Ezekiel Bulus kenan na cocin ECWA bayan taron sabuwar ƙungiyar gamayyar matasan arewacin Najeriya wadda suka gudanar a jihar Kaduna. Don nan musakko nan Kano, inda aka fara taka ledar siyasa bayan da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sauke wasu kwamishinoninsa, musamman a yunkurin da gwamnan ke yi don tabbatar da inganta tsarin gudanar da gwamnatinsa. Waɗanda aka fara cece kuce kan matakin sauke su daga mukaminsu akwai sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita kamar yadda gwamnatin ta ce. Sai kuma kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Ɗantiye da kuma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Alhaji Shehu Wada Sagagi, inda a yanzu ya zama sakataren zauren malamai na Shura da gwamna Abba Kabir Yusuf ya bada sanarwar kafawa. Wannan ta sa 'yan siyasa irin su shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah Malam Nura Hassan Ungoggo ke cewar dama sun san arina wai an saci zanin mahaukaciya.
Ke in taya Abu murna, kuma ka so ka makara Sagagi, ba irin zargin da ba ba kai famfar suka toshe kunnanka. Wannan sakataren gwamnatin, yara a kama yaran ɓangaren sa a Sharaɗa Mala Ali, ana canza shinkafa buhu shinkafa da aka a taimaka al'umma, ba irin kalubalen da ba ba. Malam Abba, kai famfaras, wallahi a bakin jinin da kake karɓa a jihar Kano, kaso 100 suna da kaso 80 waɗannan mutanen da suka dama. Duba wannan dan ƙofar mata dan wannan na high education, ba irin zargi da tuhume-tuhume da Muhuyi Magaji bai mar ba. Ka duba Abbas Sani Abbas, ba irin korafi da yan jam'iyyarsa ba su yi a kansa ba. Ɗau Baba Halilu Ɗanti, ɗan jarida ne gogagge tun a Triumph na san wannan mutumin. Ya kamata kamar abin da Muhammad Garba ya yi, ya taimaki yan jarida, ya taimaki yan rediyo, ya taimaki kowa da kowa, ya ja gwamnati farin jini, ya shigo da al'umma soyayyar gwamnati. Amma Baba Halilu iya ganin kamar ya zo kenan aka kasa samun wannan fahimta. Lokacin abu ne fa yan jaridu suka kaura cewa gidan gwamnatin jihar Kano, suka daina mu'amala da gwamnati. Wannan abun kai ne.
Amma baka ganin cewar watakila shi gwamnan, kamar yadda ake faɗa, umarni yake karɓa, sai yanzu ya karɓi umarnin da zai iya sauya waɗannan kwamishinoni?
Babu wannan zancen, Malali, mun daɗe muna wannan magana da kai. Abba zaman kansa yake, ba wani umarni da
Idan ba zaman, idan zaman kansa yake, me yasa tuntuni da ake wannan korafi bai ɗauki mataki ba sai yanzu kuma?
Malam Ali, da Abba iya karɓar umarni, sanda yaran sakataren gwamnati suka dinga shiga rediyo suna zagin Kwankwaso, da anan take Kwankwaso da ke kai koro wannan mutumin. Amma Kwankwaso koma gefe ya zira Abba ido ya ga wani mataki zai ɗauka a matsayinsa na zababben gwamna. Wannan shine hukuncin da Abba kai kamata kai tun kana shekara ɗaya a gwamnati. Wa'annan mutanen sun rusa ma gwamnati, sun cuce ka. Amma ni shawarar da ke baka, ka yi garan bawul, ka nemi mutane masu amana gogaggu, ka duba jam'iyya, ka duba wace gudunmuwa za su ba jihar Kano, ka ɗauko su ka sa su cikin tsarin gwamnati.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah na jam'iyyar APC. Kalaman nasa na zuwa ne a lokacin da shugaban ƙungiyar APC Media Forum Sale Kala Kawo ya zo da waɗannan kalamai na cewar dama sun san umarni ake baiwa gwamna Abba Kabir Yusuf, tunda a yanzu gwamnatin Kwankwasiyyar bata sauke waɗanda ake zargi da karkatar da kuɗaɗe da dama ba.
To idan dan Kwankwasiya na murna cewa wai gwamnatin Abba ta zauna ta yi garan bawul a majalisar zartarwa, sai muga kaman kawai ta baya ta rago ne, domin duk abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai yi yanzu ba zai burge al'ummar jihar Kano ba, domin abin da mutanen Kano suke kallo cewa ba Injiniya Abba Kabiru Yusuf bane yake tafi da gwamnatin jihar Kano kai tsaye. Zargi yayi nisa cewa akwai wanda yake tsoma masa baki ta bayan fage, domin in gaskiya ne gyara ake so a yi, akwai kwamishinoni da yawa da ya kamata a taba, amma tun da 'ya'yan mowa ne, 'ya'yan borar ya kamata a taba, to yanzu gashi 'ya'yan borar aka taba kuma sun tabu, magana ta riga ta kare. Musamman sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi, duk inda yayi suna cewa shi na hannun daman ka ne, naka ne, kuma shi yake tsare maka mutunci, amma yau da ike umarni ake baka kamar yadda muke zargi, haka kuma aka baka umarnin ka sauke shi, tunda tun dama a baya abubuwa sun yi nisa na cece kuce cewa an ba da dama cewa a taba shi, kai kaɗan jajirce ka nuna kamar ba za ka yi ba. To daga ƙarshe yanzu dai ka baiwa an ba wa bori kai ya hau, saboda haka magana ta riga ta ƙare. Kuma inda yi za a yi dan a burge mu, to sai a taɓa Kwamishina na environment wanda yanzu aka ɗaga darajar sama aka mai da shi special duty, sannan kuma a taɓa na youth and council. Idan an yi wannan, mun san cewa gyaran aka zo, amma su waɗannan da suka zo suka yi kwankwasiyar gidi, suka yi kamar za su mutu, yau su ne daga ƙarshe su abin ya taɓa. Idan farauta ta ƙare makaranka, sai kunkuru ma ya tsere masa. Yanzu yau mai girma gwamna, duk irin abin da kuka faɗa na rashin daidai da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta yi, yau gashi an waye gari kun zo kun kwaikwaye ta, an kafa kwamitin shura. Shuran nan gashi an ɗebo mutane da yawa an zo an zuba, amma yau Shehu Wada Sagagi, Allah sarki, daga chief of staff na gidan gwamnati yau ka koma sakataren kwamitin shura. Kuma kai kaɗai ne mutumin da yau a gwamnatin jihar Kano aka cire, aka ce wai ni dai ban gani ba cewa wai har kwabo mutane suka yi a da mota a gidan gwamnatin jihar Kano saboda an cire ka. To wannan ya ishe ka misali. Shehu Wada Sagagi, in abin alkhairi kai wa gwamnatin jihar Kano da 'yan Kwankwasiya, yau gashi sun nuna maka.
Sai dai kuma Sale Kala Kawo na bayyana irin yadda ya fahimci tsarin garan bawul da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wa gwamnatin sa. Gefe guda kuwa matashi Mujibaji ya ce duk halin da Kano ta shiga a ciki yana da alaka da yadda gwamnatin Kwankwasiyar ke tafiyar da manufofinta da ba su yi daidai da tsarin al'ummar jihar Kano ba.
Wa'annan mutanen sun bar gini tiran tubani. Me ya faru ake jawo wa'annan abubuwan da suke faruwa, yara suke hana mutanen jihar Kano sakat? Me ya faru a baya kuka rushe mutane talakawa masu arziki, kuka rusa musu dukiya? Wannan abin gashi yana tafiya yana ta haifar da abubuwa. Yaran nan daman can suke zuwa filin idin nan su rage abubuwa, amma yanzu ba filin idin, kun rusa, kun ce su iba galima ce. Yanzu ba galimar, suna neman kayan mutane, idan ba su samu ba cutar da mutane. Ya ilahi, gwamnati kuma tana zuba ido, ta zira wa mutanen na ido, ta rasa ta ina za ta kamo su, domin ba su da yadda za su iya da su.
Ta ake kake ganin laifin gwamnati ne wannan faɗace-faɗacen da ake yi na daba, musamman a yankunan da suke cikin gari na jihar Kano?
To ba gwamnati ce a jihar Kano ba, ko ba gwamnati ake gwamnati? Duk abin da ya taso, alhakin duk wani talaka a jihar Kano da mai kuɗi da sarakuna, gwamnati ita ce take da alhakin komai. Wallahi idan ba a taka wannan abin birki ba, kasuwanci zai durƙuse, daman baki sun daina zuwa, domin a baya abubuwa sun faru suka janye jikinsu. To
Amma baka ganin gwamnatin tana iya bakin ƙoƙarin ta ganin cewa ta wadata jami'an tsaro a ko ina, ganin yadda za su ba da tsaro ga al'ummar jihar?
A ina aka iya bakin ƙoƙarin? Mu a Kano muke. Yau shekaran jiya nake gani a social media, a nan fa ƙofar mata cikin gari, yara sun fito bila adadin da mai babur mai kafa biyu suka biyo shi suna dukansa, ya ajiye take babur din, ana ɗauka a waya ana cewa an ci galima, an ci galima. Ya ilahi, garinmu ne Kano, ba mu da inda ya fi Kano.
Matashi Mujibaji daga siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. To amma sai dai Sani Tanga Dala daga gidan siyasar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce irin yadda mashawarci na musamman ga gwamna Abba kan harkokin siyasa Sunusi Siraja Kwankwaso yake taɓa muhibbar Sanata Kawu, dole ne ya mai masa da ɗan biki.
Kwankwasa local champion ne a siyasar Najeriya, bai san komai ba, domin da ya san komai, Sunusi Siraja Kwankwaso, sanda kuka shiga masifar karɓar gwamnatin Abba, da ba ku sa Kawu Sumaila a gaba ya karɓo zaɓen Abban a kotu ba. Kawu Sumaila ya yi maganar gada, da a dinga zuwa ana yin gada a cikin birni, a duba halin da ƙauyuka suke ciki. Babu likitoci a ƙauyuka, babu asibitoci, babu magani, babu hanyoyi a ƙauyuka, amma an mai da hankali cikin birni, a nan za a dinga kashe biliyoyin kuɗi ana yin gadoji. Dan Kawu Sumaila ya yi magana, to kai yanzu shine Kwankwaso ya turo ka. Dama duk jihar Kano ba wanda yake kin yan ƙauye irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso baya son yan ƙauye, domin da yana son yan ƙauye, da yan uwansa yan Madobi ba su shiga halin da suke ciki a jihar Kano har a dinga yi musu gori ba. Wato Sunusi Siraji Kwankwaso, saboda ka baro ƙauye ka dawo binni ka sha miya, har ka manta da yan uwanka yan ƙauye da halin da suke ciki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, al'ummar jihar Kano, ku dinga shiga ƙauyuka ku ga halin da yan ƙauye suke ciki. Ba hanya, ba ruwan sha, ba asibitoci, amma kullum sai a zo a ɗebi biliyoyin kuɗi a yi gada. Iya gadan nan da aka yi ta Tal'udu, kuɗinta a je a yi ayyuka a ƙauye sai an yi hanya kusan guda 30 ko 50. Amma kullum su Sunusi Sirajo Kwankwaso da ku Kwankwaso yake amfani yana raina mutane hankali. Ba kwa ƙaunar 'yan ƙauye 'yan uwanku. Menene dan an yi maganar 'yan ƙauye? Dole ne a yi maganar cewar ana zaluntar ƙauye. Gadoji iya 'yan binni ne mu muka zaɓi Kwankwaso, muka zaɓi Kwankwasiyan ne, ko iya binni ne muka zaɓi gwamnatin Abba? Da ƙauye da binni aka haɗa aka zaɓa. Ya kamata a maida hankali a dinga taimakon ƙauye. Amma Sunusi Sirajo Kwankwaso, kullum ku burinku kawai me za ku samu? Da kana cikin musifa, kana cikin tashin hankali, kuɗin cefa ne wahala yake ma, kullum buga waya kake yi zaka turo account, amma saboda an samu gwamnati yanzu ka ji account ɗinka ya cika. Shi yasa Kwankwaso yake amfani da ku, kuke raina 'yan uwanku 'yan ƙauye. Wannan wace irin masifa ce?
Sai dai kuma Sani Tangadala na bayyana hakan, sai ga Musa Baba Dala ya zo da martani ga tsohon kwamishinan addinai na Kano Muhammad Tahir Baba Impossible kan taɓa Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Na farko dai ya yi magana cewar tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje su ne matsalar jihar Kano. Kuma a can gaba sai ike magana cewar Malam Ibrahim Shekarau kawai addini ya tsaya iwa aiki. To ai magana da cewar addini ya tsaya iwa aiki kawai shine nake da tambaya a kansa. Aikin da iwa addini dama ni dai wanda dai ice ya zaɓi Malam Ibrahim Shekarau a cikin kaso 100, kaso 80 saboda addinin suka zaɓe shi. Waɗansu kuma sun zaɓe shi saboda ra'ayin jam'iyya, wasu sun zaɓe shi saboda ra'ayin wanda ice a zaɓe shi. Kaga abu hawa uku kenan, amma mafi rinjaye na masu kaso 80 su dama buƙatar su kenan a yi wa addinin hidima. To kaga a nan gurin ni ina ga ba gazawa ba ce, ba kasawa yayi ba. Baba ina so iya bi malam ne a nan, ko kuma ina da wani sako a ƙarshe da yake so ya fito da shi wanda jama'a yake so su fahimta a ƙarshen jawabansa ko misalansa da yake so i bayar. Misali, shi baba ina so Malam Ibrahim Shekarau ya yi ministry ta nakada ko danko ko barhaza ko inna uwasu ko mai yan mero, wato ma'ana ya ƙirƙiri ma'aikata ta bori yake so ya nuna malam i masa, ko kuma wani abu yake so ya fahimtar da shi. In malam i wannan shine yawa kowa da kowa aiki kuma yawa kowa abin da yake so. Ni shi nake da tambaya kuma ita nake da buƙata in fahimta daga gurin baba. Ma'ana ma'aikata yake so malam yi ta bori, ko kuma a ko wani abu na musamman da shi baba yake so a yin an yi shi shine zai da an yi aiki a gwamnati. Magana ta gaskiya, duk ran da ka zo za ka yi magana a dinga samun masu rako ka su kawo ka, tunda ka ga magana ta gaskiya a yanzu ya kamata ka fahimci cewar akwai shekaru sun same ka. Wata maganar in ka yi ta ma ba shakka in ka koma ka zauna, ko ɗalibanka ko masoyanka ko ƴan uwanka ko ƴaƴanka suka ji wani abun ba zai musu daidai ba.
Musa Baba Dala kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP. To da wannan mu karkare shirin da wasu kalamai da shugaban karamar hukumar Nasarawa Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye ya shigo shirin da su, musamman bayan wasu kalamai da suka fita ta bakin shugaban jam'iyyar APC Kano Honorable Abdullahi Abbas, inda ya ce lokaci na zuwa a siyasa da za a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa.
Idan na sanar da al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa na cewa akwai wata makaranta Madarasatul Ubayyu bin Ka'ab wanda take garin Gama, layin Hajiya Kulu. A satin da ya gabata shugabannin makarantar nan sun yi taro na sauka wanda suka buga wata kalanda, sun buga hoton gwamnan mu Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a kaskance a ƙasa, kuma sun sa wani mutum wanda ba shine sarkin Kano ba, tunda mu sarkin da muka sani shine Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. To daga yau 13 ga watan 12 shekara ta 2024 na soke wannan shugabancin makaranta, na soke dukkanin wani board member wanda yake jagoranta wannan makaranta. Daga yau ta dawo ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa kuma ƙarƙashin sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Nasarawa. Abinda muke fargaba shine za a kawo mana rahin zaman lafiya. Zan yi amfani da wannan dama, daga yau ranar 13 ga watan 12 dukkanin wata makaranta ko wani event center ko kuma wani hotel da yake ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa wanda zai yi wani taro to ya sanar da ƙaramar hukuma. Kuma dukkanin wani ofis da yake wani waje a ƙaramar hukumar Nasarawa ba mu yadda ya sa wani hoton sarki in ba Sarki Muhammadu Sanusi Khalifa na biyu ba, da hoton Injiniya Abba Kabir Yusuf. In ka ga dama ka sa na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, in baka ga dama ba ba lalle ba dole. Yanzu lokacin mulki ne ba lokacin siyasa ba ne. Shi wannan mutumin na Gwale ya zo ya yi alwahi cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya ba wanda zai ci zaɓe 2027. A 2019 lokacin da ya yi wannan alwashin da ya zo garin Gama, ka tambaye shi ka ce me aka yi a ƙofar gidan mai gari. A 2023 sanda Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnanmu na yanzu ya shiga Gwale, duk 'yan daban da ya tara a Gwale, kaga mun fasa zuwa ne? Ai alwashi baya yaƙi, ya jira tukun in lokaci ya yi. Ko shi wancan na ɗan agundin da ya taɓo ya ce wai 'yan Kwankwasiya su gaba da gaba yake da su, ya san waɗanda yake gaba da gaban da su. Ba ya je Dala ba, me yasa bai san gaba da gaba ba? Me yasa ya gudu? Ni kuma wancan mutumin na ƙauyen Tudun Wada, da Allah ya sa gidansa ma a ƙaramar hukumar Nasarawa yake, da ya ga ran da ya tsautsayi ya zagi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da zai san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya haifi 'ya'ya. Billahi lazi bai isa ya shigo ƙaramar hukumar Ba. Ko yau ya sai gida a ƙaramar hukumar Nasarawa ya zagi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai shigo ƙaramar hukumar Nasarawa inda nake da iko da shi ya gani. Wannan shaidancin da suke ya riga ya wuce a jihar Kano.
Honorable Ambassador Yusuf Imam Ogamboye kenan, shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.